الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisinmu na 15 a cikin wannan wata, shine majalisi na 29 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 67, faɗin Allah ta'ala: ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce: ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. A jiya mun karanta tafsirin Sheikh Abubakar Gumi game da wannan aya, dangantakarta da ayoyin da suka gabata. Wannan ayar Allah subhanahu wataala da ita ne ya rufe siyakin da aka koro akan bayanin yaƙar kafirai, akan bayanin alqital. Ayar, ko in ce suran, tana magana ne akan yaƙi, hukunce-hukuncen yaƙoƙi, musamman yaƙin Badar. To sai aka rufe wannan siyakin da wannan ayar. Da aka zo rufewa, sai aka rufe da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da fursunonin yaƙi, kamammu da ake kamawa a wajen yaƙi a matsayin bayi, domin al'amuransu ana zuwa da bayaninsa ne filla-filla bayan an gama yaƙi, domin sai an yi yaƙi ne an gama sannan ake samun bayi, ake samun fursunonin yaƙi. To akwai buƙatar sanin menene hukunce-hukuncen waɗannan fursunonin, ya ya kamata a yi da su. To sai aka rufe ayoyi da suke magana akan yaƙi da wannan ayar, ko da waɗannan ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen al'asra. Malaman suna ambato sababin nuzul na ita wannan aya. Akwai hadisi wanda ya inganta, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Abi Zumai, abin Abi Zumailin Simak Al-Hanafi, yake cewa: haddasani Abdullahi bin Abbas قال حدثني عمر بن الخطاب قال عمر، عمر ya ce: lamma kana yawm Badr, a yayin da ya kasance ranar yaƙin Badar ne, abubuwa da yawa sun faru. Ya koro abubuwa da suka faru a wannan rana har ya kai inda yake cewa: faqatalu yawma izin 70 wa asaru 70. A wannan rana da aka yi yaƙin Badar, wato sahabban manzon Allah su salama sun yaƙi mushrikan Makka, wanda suka kama mutum, suka kashe mutum 70 daga cikinsu.
Cikin manya-manyan Qurayshawa, sanadidu Quraysh, suka kashe mutum 70, sannan suka kama mutum 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Qala Abu Zumail, Abu Zumail yake cewa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce falamma asarul usara, lokacin da suka kama fursunoni, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr, sai manzo Allah ya tambayi sayyidina Abubakar wa Umar, da shi da sayyidina Umar, ya ce ma tarawna fi haula'il usara, me kuke gani, me ya kamata a yi, ku bani shawara, me ya kamata a yi game da wa'annan fursunonin? Faqala Abubakar, Abubakar ya ce ya nabi Allah, hum banul ammi wal ashira, ya ce su yan, wato ƴaƴan dangi ne, ƴaƴan ƴan uwan mahaifanmu ne, wal ashira danginmu ne. Ara an ta'khudha minhum fidya, ni abin da nake gani ka karɓi fansa daga gare su, ka karɓi kuɗin fansa daga gare su a sake su. Fatakuna lana quwwatan alal kuffar, wannan kuɗin da za mu karɓa zai ƙara mana ƙarfi akan kafirai, da wannan kuɗin za mu yi tattali ya ƙara mana ƙarfi akan kafirai. Fa asallahu an yahdiyahum lil islam, su kuma da za mu sake su, mai yiwa Allah ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Wannan shine ra'ayin Abubakar. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma tara ya ibn al-Khattab, sai manzo Allah ya ce me kike gani ya kai dan Khattab, yana nufin Umar. Umar ya ce fa qultu, sai nace la wallahi ya Rasulullah ma ara alladhi ra'a Abubakar, ce ni ba ni da ra'ayi, ba na ganin irin abun da Abubakar yake gani, ma'ana ra'ayina ba shine ra'ayin Abubakar ba, walakinni ara an tumakkinna fa nadriba anaqahum, to ni abin da nake gani, abin da shine ra'ayina, ka ba mu dama mu fille musu wuya, wato mu fille wuyayensu, ka ba mu dama mu karkashe su. Fatumakkina aliyan min aqilin, ka ba wa Ali dama ya kashe ɗan uwansa Aqilu, uwa ɗaya uba ɗaya. Daka ka ba wa Ali dama wato game da ɗan uwansa Aqilu, fa yadriba unuqahu, ya sare masa wuya. Wa tumakkinni min fulanin, ni kuma ka ba ni dama akan wani, nasiban li Umar, ya ambaci wani ɗan uwansa, ya ce fa adriba unuqahu, ni ma in fille masa wuya. To haka ya kamata a yi, duk wani a nemo ɗan uwansa shi zai kashe shi. Yace fa inna haula ya a'immatul kufri wa sanadiduhum, wa'annan da muka kama su ne jagororin kafirci, su ne manya-manyan kafirai. Da haka su ne jagororin kafircin, in mun karkashe su to mun karya lagon kafirci. Fa hawiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Abubakar, Umar ya ce sai manzo Allah sai zuciyarsa ta fi karkata wajen abin da Abubakar ya faɗa, walam yahwa ma qultu, bai karkata wajen zuciyarsa ba ta karkata wajen abin da ni na faɗa ba. Don haka sai manzo Allah ya ce a karɓi fansa a sake su. Falamma kana min al-ghadi ji'tu, a yayin da ya kasance gobe ta yi, gobe ce sai na zo, ya dawo wajen manzon Allah. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar qa'idaini baki abin nan qa'idaini yabkiyan, ya ce sai na tardo manzon Allah da Abubakar suna zaune suna kuka. Qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, akhbirni min ayyi shay'in tabki, ba ni labari me yasa kake kuka, anta wa sahibuka, da kai da abokinka. Fa in wajadtu buka'an bakaitu, in na ji ni ma kukan ya taho min, abin da yasa ku kuka ni ma ya sa ni kuka, sai in yi kuka. Wa in lam ajid buka'an tabakaitu li buka'ikuma, in abin bai sa ni kuka ba sai in yi kuka saboda kukanku. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce abki lillazi arada alayya ashabuka min akhdhihim alfida, ina kuka ne saboda abin da abokananka suka bijiro min da shi na shawara na cewa in karɓi fansa in saki fursunonin nan. Yace laqad urida alayya azabuhum adna min hadhihi shajara, ya ce an bijiro min da azabar su ta fi kusa da wannan itaciyar, shajaratin qaribatin min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya nuna wata itaciya kusa da shi, ya ce an nuno min azabar su ta fi kusa da wannan itaciyar. Wa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard, ila qawlihi fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ya ce fa ahalla Allahu al-ghanimata lahum, to sai Allah ya halatta musu ganima. Wannan hadisin yana Muslim da lamba ta 1763. Shi yasa Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa, radiyallahu anhuma, Yake cewa qala Umar, mahaifina Umar ya ce, wafaqtu rabbi fi salasin, ya ce na yi gamdakatar da Ubangiji na in faɗi ra'ayi sai ya zamo daidai da abin da
Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Yace har so fi maqami Ibrahim wa fi al-hijab wa fi musahaba. Yace a maqami Ibrahim ta ba manzo Allah ya shawara cewa ina ma a yi maqami Ibrahim wurin sallah, a sa shi gaba haka, a ko ta bayan shi, kamar da shi gaban ka ya zama sai Ka'aba kai raka'a biyu a wannan wurin bayan mutum ya yi tawafi. Sai aya ta sauko wa takhidhu maqami Ibrahim musalla. Sannan kuma wata rana na ga mutane suna shiga wajen matan manzo Allah, wanda ya shiga, wanda ya fita, ba wani shamaki tsakanin su. Yace ina ma a saukar da ayar da za ta ayar hijabi da za ta wajabta a killace mata. Sai ayar hijabi ta sauko. Sannan ya ce wannan na uku shine na uku, lokacin da ya ba da shawara akan a karkashe fursunonin Badar wanda aka kama a wajen yaƙin Badar, maimakon a karɓi fansa kamata ya kashe su. Sai ce sai Allah ya saukar da aya tana goyon bayan wannan shawara ta. Hadisi yana Muslim lamba ta 2369. Ibn Ishaq, sahibu siyar, Muhammad ibn Ishaq ya bayar da labari yana hakaito labarin yaƙin Badar. Yake cewa falamma wada alqawm aydihim, falamma wada alqawm aydihim ya'siru, lokacin da aka tarwatsa kafiran Qurayshawa suka bazama a guje, aka bi su ana kashe na kashewa, ana kama na ɗaurewa, ana ɗaurewa, ana tattara ganima. Wa Rasulullahi fil arish, manzo Allah yana cikin rumfarsa. Wa Sa'ad bin Mu'az qa'imun ala babil arish, shi kuma Sa'ad bin Mu'az yana tsaye a bakin ƙofar rumfar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi hiya al-ghurfa, rumfar da manzo Allah yake cikin ta, mutawashshihan sayf, yana mai zare takobinsa. Fi nafarin min al-ansar, cikin wata tawaga ta mutanen ansar ba su wuce mutum 10 ba. Yahrisuna Rasulullah, suna gadin manzon Allah. Yakhafuna alaihi karra, suna jin tsoron kar a sake kawo masa farmaki. Wa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fima zikira li fi wajhi Sa'd al-karaha, manzo Allah sai ga kyama a fuskar Sa'ad bin Mu'az bima yasna'u an-nas, game da abin da mutane suke aikatawa na ƙoƙarin tattara ganima. Mutane duk sun mai da hankali akan Hatta yuskina fil ard, har sai ya fara da yake a ban kasa. Sai zama al-murad bin nabi, abin da ake nufi da annabi a nan, da aka ce ma kana lin nabiyyin, ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma an zo da shi da lafazi, aka kawo shi na kira talattufan bi, dan tausasawa game da yin magana da manzo Allah, hatta la yuwajaha bil itab, domin kar ya zama kamar ana fuskantar da aibata wanda ya zuwa gare shi, domin aibatawa ana fuskantar da ita ne zuwa ga wanda suka ba da shawara, ba zuwa gare shi ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ma kana lin nabiyyi, ba yi wa ga annabin nan, sai zama kuma da shi ake kuma. Amma da aka ce ma kana lin nabiyyin, ba yi wa ga wani ba annabi, kaga ba da shi ake shi kadai ba, duk wani ba annabi dan kare zama an fuskance shi da itabi, an fuskance shi da aibatawa shi kadai, shi yasa sai aka kawo shi na kira. Ba yiwa ga wani ba annabi zama yana da fursunoni an yakuna lahu asra. Lafazin asra jam'u asir ne, kamar qatla ne jam'u qatil, ma'khuzun ne min al-asr, an samo kalmar daga al-asr, bi ma'ana shadd fil isar, ma'ana shine an daure mutum da igiya da ake daure mutum da shi. Shine madauri da ake daure wanda yake so ya gudu, ko ake so a daure bawa ko wani abu da shi. Daga nan kuma sai ake amfani da lafazin akan wanda aka daure, sai aka kira shi al'asir, ma'ana wanda aka kama shi aka daure shi. Ake itlaqin sa ala kulli ma yu'khadhu min fi'atihi bil harb, duk wanda ake kamo shi daga cikin tawagarsa a wajen yaki a matsayin fursuna, sai ake ce masa al'asir, ko da Wani annabi ne, to kaga matsayin koli ke, manzo ne kawai rabu da shi. Annabi wanda ba manzo ba, to manzo annabi manzo ya fi shi matsayi. To duk wanda ya kai irin wannan matsayin na annabta, to baya dacewa gare shi ya aikata wani abu wanda yake nuna ɗaukakar matsayi sai da izini keɓantacce daga Allah. Kafin ya yi, ya jira izini. Shi yasa shari'a gaba ɗayanta annabawa ba sa yi sai da izinin Allah. Duk wani abu da za su aikata a shari'ance, to sai Allah ya ba su izini. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. Allah ya ce sannan sai muka dora ka akan shari'a ta al'amarin addini, ka bi wannan shari'a. Annabawa ma shari'a suke yi. Idan labari ya zo daga Allah, shi ma akwai buƙatar a jira wato wani izini khas. Shi sa labari baya zama hukunci sai da wani izini daban. Idan aka zo ana ba da labari, to labarin ana ba da shi ne lakum itibar, amma ba za ku yi mai da shi ya zama wani abu na hukunci ba sai an samu wani izini. Annabi ya sha ba mu labarin wasu abubuwa wanda in ka duba sai ka ga ba umarni yake ba ku koyi da wannan abu. Sai an samu dalili da yake nuna cewa ku yi kaza, wannan abun kar ku yi shi, ko kuma wannan abun ku yi shi. Zallan labari baya zama hukunci sai an samu izini khas. Shi yasa da aka ambaci annabi aka ce ba yiwa gare shi shi kan kansa ya aikata wani aiki sai da me? Sai da izinin Allah. Sai da izinin Allah. Duk da an ba wa annabawa damar su yi ijtihadi, suka yi ijtihadi cikin wani abubuwa ba tare da sun tsaya jiran wahayi ba. Amma wannan wasu abubuwa ne wanda aka ba shi damar ya yi ba cikin komai. Duk wani abu da zai ƙunshi wani hukunci, sabon hukunci, wanda a jira wahayi, kamar ana yi masa izini, ana masa ishara zuwa ga wahayi. Duk wani abu irin wannan mai girma, to a jira wahayi, a jira mai Allah ya ce tukunna a zartar. Amma akwai abubuwan da annabi yake iya yi ta hanyar ijtihadi ko ta hanyar shawara, da Allah ya ba shi izini wa shawirhum fil amr, kuma kai shawara da su a cikin al'amari na addini. Shi yasa aka ce baya misaltuwa ga wani annabi ya kasance yana da fursunoni da zai karɓi fansa a ciki sai in ya kwararar da jinin ɗan uwansa. Al-isqa fil ard laysa madbutan bi dhabtin ma'lumin mu'ayyan. Yawan kwararar da jinin ba a ƙayyade shi ba da wata ƙayyadewa sananniya ayyananniya, ma'ana sai an kashe mutum dubu kaza ko dubu kaza sannan a fara karɓar fansa, ba a ƙayyade ba. Abin nufi dai a nan iksarul qatl, a yawaita kisa, ta yadda hakan zai jefa tsoro a cikin zukatan kafiran, ta yadda ba za su yi ƙarfin taurin rai da ƙarfin halin sake yaƙar musulmi a nan gaba ba. Ba za su yi wannan ƙarfin halin ba, saboda an gama karya lagonsu. A lokacin ne ake da damar fara karɓar fansa. Amma kai kisan wani haddi ayyananne, wannan an fawwala shi ne zuwa ga ijtihadin shugaba. An fawwala, ma'ana wani adadin kisa ne ya kamata a yi musu, wanda in kisan ya kai wannan matakin za a dakatar da kisan, a fara karɓar fansa, ko a fara sakin su kyauta, ko a fara kaza. Daga yaushe ne ya kamata a fara yin wannan? Wannan ijtihadi ne, an bar al'amarin koma zuwa ga ijtihadin shugaba. Shi ne zai duba ya gani ya ce to yanzu lokaci ya yi. Yanzu kafiran nan mun gama karya lagonsu, ba su da sauran wani ƙarfi. Da haka daga yanzu in mun kama fursunoni mu karɓi fansa mu sake su. An gane ko? Amma ba a iyakance yawan adadin kisan da wata iyakancewa ayyananniya ba. Ba a iyakance ba, amma ana mai da shi ne zuwa ga ijtihadin shugaba. Shi ne zai gano dama ta kai ko kuma dama ta samu ko lokaci ya yi da za a fara karɓar fansa. A nan sai mu fahimci cewa ashe matuƙar kafirai ɗin suna tare da wani sharri da za su riƙa ƙullawa musulmi, ko suna da wata saula, wani ƙarfi da za su iya kawo musulmi hari, to abin da ya fi dacewa kar a kama su a matsayin fursunoni. In an kama su ma a kashe su. Idan an kwararar da jininsu, sharrunsu ya lalace, al'amarinsu abin nan ya disashe, to a lokacin ba laifi in an kama su a karɓi fansa, a bar su Ya farar da shi a ban ƙasa. Turiduna arda dunya wallahu yuridu al-akhirah. Ay turiduna ayyuhal mu'minuna layla maqasiduna az-za'ila bi asri al-kuffar wal munafiqin yawm Badr. Shin kuna nufin rayuwar duniya ne? Kuna nufin wasu bukatu na duniya masu bijirowa, masu bujirowa sannan su gushe, su kuke nufi, samun jin daɗin rayuwar duniya mai gushewa ta hanyar kama kafirai ku karɓi fansa a hannunsu? Wallahu yuridu al-akhirah, shi kuma Allah lahira yake nufi, ay yuridu thawab al-akhirah, ladan lahira yake nufi ta hanyar kama su a karkushe su, ta yadda addini zai samu ƙarfi, ya samu izza, ya samu ɗaukaka, bayan Allah su samu ƙarfi, su samu tamkini a ban ƙasa. Abinda Allah yake buƙata ya taimaki bayansa, addinin su yayi ƙarfi a ban ƙasa. Wa ila'a li kalimatillahi kalimatihi subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah yake nufi shine ɗaukaka kalmarsa. Kalmatullahi an takuna kalmatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wa kalmatul ladina kafaru sufla, kalmar kafirai kuma ta kasance ita ce makaskanciya. Da Allah yake turiduna arda dunya, an kira amfanin duniya al-ard li'annahu la thabata lahu wa la dawam, saboda abu ne da baya tabbata, baya da dawama, sai an kira shi ard. Al-ard shi abin da yake bijirowa sai ya gushe. A wani wurin kuma sai a kira shi mata, ay yutamatta'u bihi thumma yazul, abin da za a ɗan ji daɗi da shi na wani ɗan lokaci sannan ya gushe, sai a kira shi mata, mata'ul hayatid dunya. Wani gurin kuma a kira shi ard, wato ard duniya, ma'ana abin da yake bijirowa sannan ya gushe, ba ya da sabat, ba ya da dawam. Wa ka'annahu ya'ridu thumma yazul. Duk wani jin daɗin duniya za ka samu mai bijirowa ne sannan ya gushe. Shi yasa aka ambace shi mudafun, aka raba shi zuwa ga duniya, aka ce aradad duniya, ba a shafe shi ba, dan a shelanta mana bi urudihi wa sur'ati zawali. A nuna abu ne mai bijirowa sannan ya gushe nan da nan. Shi yasa Allah ya ce turiduna aradad dunya wallahu yuridu al-akhirah. Allah shi lahira yake nufi. Wannan yana nuna mana cewa ashe ana kama mutane da abin da suka kudurce a zuciyarsu, wata irada da suka yi ta mummuna a zuciya, ana kama su da wannan bayan sun zartar a aikace. Ana kama mutane da abin da yake cikin zukatu. Aka turiduna aradad duniya, kaga ana aibata su da wannan irada, wannan irada da take cikin zuciyarsu, ana aibata musu akanta, saboda irada ce da ta kai su har suka aiwatar, har suka aikata a aikace. Sannan akwai tsoratarwa a cikin wannan turiduna aradad duniya wallahu yuridu al-akhirah, akwai tsoratarwa fiye da fadawa da ka cikin al'amura na sha'anin duniya. Abinda Allah yake nufi daga bayansa shine abin da zai kai su zuwa ga sa'ada ta duniya da lahira. Abinda Allah yake nufi da bayinsa ba wai bukatun duniya kawai kaɗai ake nufi da su ba, jin daɗin duniya mai gushewa. Abinda Allah yake nufi da bayinsa shine as-sa'adatu al-ukhrawiyya ad-da'ima al-baqiya, sa'ada ta lahira dawwamammiya wanzazziya, al-masuna an at-tabdil wa zawal, wadda an tsare ta ba musanyawa ba gushewa. Abinda Allah ke so ga bayinsa kenan. Amma mu saboda ƙarancin tunani sai muke zaɓen rayuwar duniya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sai ga mun fifita rayuwar duniya da yadda muke gani a zahiri. Shi kuma ɗan adam ɗabi'arsa ne, in dai ba ƙarfin imani ba, ya fi fifita abin da yake ganin sa mahsus. Duniyar ita muke gani a zahiri, jin daɗin duniyar shi muke gani a zahiri. To sai ka ga muna fifita shi akan jin daɗin lahiran da labarinsa muke ji. To ƙarfin imani da yaƙini ne kaɗai zai sa mutum ya fifita jin daɗin lahira akan na duniya. Ƙarfin imani da yaƙini shine zai sa ka fifita wancan akan wannan. Da haka idan mutum bai da imani, bai da ƙarfin yaƙini, sai kaga ya fi ba wa duniyarsa muhimmanci akan al'amuransa na lahira. Ya fi ba wa jin daɗin duniya muhimmanci akan daɗin lahira. To wannan akwai ƙarancin imani da kuma ƙarancin tunani tare da shi duk wanda ya haka. Shi yasa Allah ya ce turiduna arda dunya wallahu yuridu al-akhirah. Shi Allah lahira yake nufi. Wallahu azizun hakim. Shi kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. Ai wallahu azizun la yughlab wa la yuqhar. Ba a rinjayarsa, ba a fin ƙarfinsa. Dan haka idan lahira kuke nufi da ƙoƙarin wa in aradtum li jihadikum al-akhirah, jihadin da kuke yi idan kuna yi ne dan neman lahira, nasarar Sai ya jarrabi sashen ku da sashi, sai ya jarrabi sashen ku da sashi. Da haka sai an yi yaƙi tukun, dan Allah ya gane su wane ne masu imanin gaskiya, su wane ne masu imanin ƙarya. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Har sai Allah ya tantance tsakanin mai imanin kirki wanda yake kuma imanin sa na yau ne. Shi ne amfanin kawo ta ne jarrabobi. Sai aka rufe ayoyin, ko aka rufe ayar da cewa wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima. Shi Allah subhanahu wataala yana so wa mu'minai izza ce ta duniya da galaba a duniya. Abinda Allah yake so wa mu'minai shine su samu izza da tamkini da faɗa a ji a duniya. Abinda Allah yake so kenan, kar mu'minai su kasance kaskantattu, wulakantattu, ana kaskanta su. A'a, Allah ba haka yake so ba. Abinda yake so mu'minai su zama masu izza, masu ƙarfi, masu faɗa a ji. Shi yasa ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah shi ke da izza da manzansa da kuma masu imani. Haka kuma Allah yana son bayansa su zama masu kaifin hankali da basira, su zama rabbaniyi, masu ajiye komai inda ya dace da shi. Yin haka kuma zai kasance ne ta hanyar gabatar da kwararar da jinin kafirai da jagoranta su da karya lagonsu akan amfanin duniya. Hikima shine a gabatar da samuwar izza akan samuwar abin duniya. Zama izza ita za mu sa gaba. Izza kuma za mu same ta ne ta hanyar karya lagon kafirai. Wannan kuma shine hikima, sai Allah yake mana ishara mu zama masu neman izza a addinin mu, sannan mu zama masu hikima. Komai za mu yi mu riƙa sa hikima da tunani da zurfafa tunani. Idan muka tsaya muka yi tunani, muka karɓi fansa a hannun kafiran nan, mu sake su, dama suna jin haushin abin da muka yi musu. Suna jin haushin kuma mun karɓi kuɗin su mun sake su. To za su je su ƙaro wa kansu ƙarfi ne, su zo su sake yaƙar mu. Amma idan karkashe su muka yi, muka nuna ba mu da wata buƙata ta duniya, za mu karya lagonsu. Za a karya lagonsu ne da ba su da wani ƙarfi da za su dawo su kama musulmi farmaki. Amma idan muka karɓi kuɗi suka ga ai wannan kuɗi ne masu iso, to duk abin da kuke so bari mu ba ku, amma ku san sauran abin da zai biyo baya. To ba a karɓar fansa a hannun kafirai sai an gama karya lagonsu, an zubar da jininsu. Wannan shi ne hikima, wallahu azizun hakim. Da haka sai zamo ayar tana aibata wa mu'minai ne abin da suka yi na karɓar fansa maimakon zubar da jinin kafirai. Wanda ya faru a yaƙin Badar, wanda wannan yaƙi na Badar shi ne yaƙi na farko da musulmai suka yi tsakaninsu da mushrikai. Da a ce musulmai sun zaɓi kai makura wajen kaskanta maƙiya su karkashe su, da wannan shi ne zai fi karya lagon su mushrikan kuma ya ƙara wa musulmi da musulunci ƙarfi. Wannan shi ne kuma zai fi ɗaukaka kalmar Allah, muminai su kasance suna cikin izza da ɗaukaka fiye da samun wani abu na duniya mai bijirowa sannan ya gushe. Wannan shi yake nuna ba sa nuna soyayya ga wani maƙiyin Allah da manzansa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, wato, menene a can ƙarshen suratu abin nan ne, ƙarshen suratul Mujadala, inda Allah yake cewa, na mance inda yake magana, yuharbuna menene? Ai, tuno mana ayan na mance. Inda yake cewa walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum, farko ayar ne. Ha? Menene? Bai ji ba. La tajidu qauman, jamil. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka samu waɗansu mutane ba da suke yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Suna yin imani da Allah da ranar lahira, sannan yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ka samu suna nuna soyayya da ƙauna ga wanda ya ƙi Allah da manzansa. Ko da ko iyayensu ne ko danginsu ko ƴan uwansu na jini. Ashe cewa mu karɓi fansa mu sake su ɗan uwanmu ne da sauransu, kaga wannan akwai alamun nuna wani abu na ƙauna. Kafiri ko ba a nuna masa irin haka. Kafiri ba a nuna masa irin wannan soyayya saboda maƙiyin Allah ne. Shi yasa Sayyidina Umar da ya ba da nashi ra'ayi, sai ya ce wa hatta ya'lama Allahu an laysa fi qulubina hawalatun lil mushrikeen.
Imani shi ne girman kai. Shi yasa Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ya ce walaula kitabun min Allah sabaqa, walaula kitabun min Allah sabaqa, ya ce fima akhadhtum min al-fida, ya ce in ba dan wani littafi ba da ya gabata a tattare da abin da kuka karɓa na fansa, lamassakum fima akhadhtum, ya ce to da saboda abin da kuka karɓa ɗin nan azabun azim, da azaba mai girma ya shafe ku, ai lamassakum azabun alim fima akhadhtum, da azaba mai radadi mai girma ya shafe ku a cikin abin da kuka karɓa ɗin nan min al-fida, ta kuɗin fansa. Wal kitab, wannan littafin da Allah ya ambata, walaula kitabu, qala, ya ce huwa qawluhu ta'ala fi ma azunnu, shi ne faɗin Allah ta'ala a cikin abin da yake zato, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan kitab din da Allah ya ishara, malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama, ya ce shi abin da yake tsammani shine faɗin Allah fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ya ce saboda wata rahama daga Allah ne ka zama mai laushi a gare su. Walau kunta faddan, inda ka kasance mai tsanani, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlika, da sun watse daga gefenka. Fa'fu anhum, zaka ka yafe musu, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amr, kuma kai shawara da su a cikin al'amari. Fa idza azamta, idan ka kulla azama, fa tawakkal ala Allah, to sai ka dogara ga Allah. Yace to fa fihi kitabun ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam azina lahu an yushawira ashabahu fi masail al-harbiyya. Yace to a nan sai mu fahimci akwai kitabun, littafi da aka rubuta akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi damar, azina lahu ko uzina lahu, an masa izini an yushawira ashabahu, ya riƙa yin shawara da sahabbansa, fi masail harbiyya, a cikin mas'aloli na yaƙi, ya riƙa shawara da su, wa an yatawakkala ala Allah fi tanfidhiha bidun intizari wahyi, sannan ya zartar da abin da ya samu na shawara daga gare su idan sun bashi, zartar da abin da suka bashi shawara ba tare da ya jira wahayi ya zo ba. An ba wa manzon Allah izini, to abin da yake nan, abin da yake nan ya ce abin nan liya'lama ashabuhu liya abin nan liya'mala ko liyu'allima ashabahu amala ri'asa wa muhimmatar ra'is, domin ya koya wa sahabbansa aikin jagoranci, tunda su za su yi jagoranci a bayansa, ya koya musu aikin jagoranci, wa muhimmatar ra'is, da kuma muhimma da take kan shugaba, ma'ana nauyi da aiki da yake kan shugaba shi ne ya riƙa shawartar mabiyansa, ya koya musu yadda abin yake a aikace kafin su kai ga kama halifanci. Falaisa qawluhu laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum ila akhirih bi qital. Da haka a cikin abin da Allah ya faɗa cewa falaisa abin a cikin abin da Allah ya faɗa laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum, babu wani abu na aibatawa a ciki. Shi a ra'ayin Rumi ba wani abu na aibatawa da aka yi zuwa gare su a cikin wannan kalmar da aka faɗa. Walaysa kitabu aidan hukmu ihlal al-ghanaim wal asra. Yace kuma kalmar alkitab ɗin nan aidan, wato ba wai ya zo ba ne da hukuncin halaccin ganimomi da kuma halaccin kama fursunoni. Walaysa alkitabu aidan hukmu ihlal al-ghanaim wal asr, ba ya zo ba ne da bayanin hukuncin halaccin ganimomi da kama fursunoni. Da yasa ya ce li annahu sayati fil aya allati ba'da hadhihi, zai zo a ayat da za ta biyo bayan wannan. Wannan bayanin na abin da ya shafi hukuncin ganima da hukuncin fursunoni in an kama zai zo a ayat da za ta biyo bayan wannan. Kenan fa qawluhu laula kitabun min Allah sabaqa, fadar Allah da ya ce in ba dan wani littafi daga Allah ba da ya gabata, da masakum fi ma akhadtum azabun azim, da azaba mai girma ya kama ku a cikin abin da kuka karɓa na kuɗin fansa. Yace inna ma huwa tazkirun bi ni'matillahi li hadhihi al-umma al-muslima, kadai an faɗi wannan ne dan a tunatar da wannan al'umma Ni'imomin da Allah ya yi mata, dan Allah ya tunatar da wannan al'umma ni'imomin da ya mata, wannan al'umma ta musulunci. Allah ya faɗi wannan dan ya tunatar da su ni'imomin da ya musu. Ala annahu abaha lahum ma lam yubih lil umami qablahum, akan cewa ya halatta musu abin da bai halatta wa al'ummomin da suka gabace su ba. Min musharakatihim fima yu'lifu qulubuhum wa fima ya'ti min masalihihim ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Allah ya faɗi wannan dan ya nuna musu abin da ya halatta musu na irin abin da bai halatta wa wanda suka wuce kafin su na wato yin musharaka da juna, musharaka na haɗa su su yi tarayya da juna, fi ma yu'lifu qulubuhum, a cikin abin da yake haɗa zukatansu, ko fi ma yu'lifu qulubahum, abin da yake haɗa qulubahum, zukatansu, wa fi ma ya'ti min masalihihim, da kuma abin da zai zo musu da maslahohinsu, ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, maslahohi na duniya da lahira. Ala shi gumi Allah ya ji kansa da rahama yana ganin babu wani abu na iqab a cikin aya. Ayar bayani take kawai akan falala da Allah ya wa sahabbai. Ce wanda yi walaula kitabun sabaqa, shi ne dama da aka ba wa manzon Allah ya ijtihadi, ya shawara da sahabbansa, abin da suka bashi na shawara ya zartar ba tare da ya jira wahayi ba. Abin da ya yi kenan, kenan babu abin aibata masa a ciki, tunda ya yi abin da aka umarce shi. Kenan ayar ta zo ne tana bayyana wa musulmai da sahabbai ni'imar da Allah ya yi musu, na halatta musu abin da bai halatta wa al'ummomin da suka gabata a baya ba, wanda shine ganimomi, da kuma sa su su yi tarayya da juna cikin abubuwa da za su haɗa zukatansu, da kuma abin da zai zo musu da maslahohinsu na duniya da na lahira. Ina fata an fahimta. Malamai sun ambaci, wato malaman tafsiri sun faɗi maganganu daban-daban a wajen tafsirin wannan hukuncin da ya gabata. Allah ya ce, "Walaula kitabun sabaqa." Mun ji ra'ayin gumi. Kitabun sabaqa shi ne faɗin Allah ta'ala, "Fabima rahmatin min Allah linta lahum." Amma malamai sun faɗi maganganu daban-daban. Akwai masu ganin cewa walaula kitabun sabaqa da Allah ya ce, ma'anansa littafin Allah da ya gabata ko hukuncin Allah da ya gabata cewa ba zai azabtar da wanda ya ijtihadi ya yi kuskure ba. Wannan ra'ayin malaman farko kenan. Shine Allah yu'adhiba al-mukhti' fi ijtihadi. Allah ya riga ya zartar da wannan hukunci. Duk wanda ya ijtihadi ya yi kuskure, Allah ba zai azabtar da shi. Yasa manzo Allah ya ce idan mai ijtihadi, mai hukunci ya ijtihadi ya dace da daidai, ana ba shi lada biyu. Idan mai ijtihadi ya dace da kuskure, ana ba shi lada ɗaya. Zunubinsa kuma an yafe masa. To in ba dan wannan ba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da hukuncin da ya gabata shine Allah yu'adhiba qauman illa ba'da taqdimin nahyi 'anil fi'li. Allah baya azabtar da waɗansu mutane sai bayan ya gabatar da hani akan aikata wani abu. Idan ya gabatar da hani sai suka bijire, to sai ya musu azaba. A nan kuma ba a gabatar da hanin karɓar fansa ba. Babu inda Allah ta'ala ya hana su karɓar fansa. Balantana a ce an hana su su aikata da haka bari a yi musu azaba. Allah bai hana ba. Sai dai sun yi khilaful aula ne, sun yi abin da ba shi ya fi dacewa ba. To in ba dan wannan ba cewa Allah baya wa mutane azaba ba tare da ya hana su ba wasu Tana nuna halaccin ganima ne. Wa akhdh al-fida'i min al-kuffar, da karɓar fansa daga kafirai shi ma ya halatta, amma ba'da isqatil niqab. Wa bi annahu la yu'adhibu ahadan illa ba'da taqdim al-hujjati alayhi, kuma Allah baya azabtar da wani sai ya gabatar masa da hujja. Wa annahu la yu'adhibu al-mukhti'a ala ijtihadi, kuma Allah baya azabtar da wanda ya kuskure a wajen ijtihadinsa. Wa annahu la yu'adhibu ahadan shahida Badran, kuma Allah baya azabtar da wani da ya halarci yaƙin Badar tare da manzon Allah in ba da wani lanalahu bi sababi akhdhihim al-fida'a min kuffar Quraysh azab azim. Da azaba mai girma ta same ku ta dalilin kuɗin fansa da kuka karɓa daga wajen Qurayshawa. Sai da a cikin wannan akwai bayanin minna ta Ubangiji akan mutanen Badar, irin babbar kyautar da Allah ya mutanen Badar, cewa ba zai azabtar da su ba saboda abin da suka karɓa da wannan irada, abin da suka karɓa bisa kuskure, Allah ya alƙawari cewa ba zai musu azaba ba. A cikin wannan minna ɗin kuma akwai inzar, ƙarƙashin ta akwai gargaɗi, akwai gargaɗi mai tsanani da kuma tarbiyyantarwa wadda take cike da alkhairi ga ire-irensu masu kamalar imani, cewa su zamo masu hutar da kawunansu daga hankoron irin waɗannan abubuwa na duniya, neman wani abu na duniya. Kamar ana musu hannunka mai sanda ne akan wannan. Duk wanda ya kai kamala ta imani irin sahabbai, to kar a same shi da ƙoƙarin kwaɗayin wani abu na duniya, ya zama mai ƙoƙarin mai da hankali ne akan lahira. Sai ya zamo ana nuna musu minna ne, Allah yana nuna musu babbar kyautar da ya musu da alkhairi da ya musu, sannan kuma aka haɗa da gargaɗi haɗe da tarbiyya, tarbiyyantar da su akan cewa duk mutumin da ya kai matakin imani irin nasu, to ya hutar da kansa daga leƙe-leƙe da sha'awar wasu abubuwa na duniya da ba su taka kara sun karya ba. Sannan aya tana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala, aya dalili ce akan cewa Allah yana da hukunce-hukunce a cikin dukkan wata hadisa. Duk wani abu da zai faru, duk wata hadisa da za ta faru, to Allah yana da hukunci a cikin ta. Ma farratna fil kitabi min shay. Ba wani abu da muka bari a cikin littafi. Duk wani abu da Allah ya zartar, duk wani abu da ya faru, duk wata hadisa, akwai hukuncin Allah a kanta. Ya kafa wa wannan hukuncin wata alama, ko dai a samu nassi, ko a samu fahimta, ko a samu ta hanyar ijtihadi. Ya bayar da dama a yi ijtihadi a cikin wani abu da ba a samu nassi ƙarar a kansa. A shiga cikin sauran nusus a yi ijtihadi, sai a samu hukunci. A kalli wannan nassin, a kalli wannan, tsakankanin su sai a kalato wani hukunci za a ba wannan abu. Wanda ya yi ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya, kuskurensa an yafe masa. Wanda ya dace da daidai yana da lada biyu. A cikin komai da ya faru akwai hukuncin Allah. Shi yasa wani likita, wani kirista ya haɗu da wani malami, ya haɗu da wani malami, sai yake cewa malam, annabin ku ya ce a cikin Alƙur'ani, annabin ku ya ce a cikin Alƙur'ani akwai duk wani hukunci, duk wani abu da yake faruwa, to Alƙur'ani ya faɗi komai, ma farratna fil kitabi min shay. Sai kuma ya ce wannan haka yake. Sai ce to yanzu ga ka a hotel kuna cin abinci, suna cikin bulaguro ne, sun sauko hotel suna cin abinci. To gashi kuna cin abinci, abincin da kuke ci kaza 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 ne aka haɗa. Yanzu nuna min cikin Qur'ani ayar da ta nuna yadda ake haɗa wannan abincin da muke ci. Ya ce ba matsala yanzu. Sai ce a kira mashi wanda ya dafa abinci. Aka kira wanda ya dafa abinci, ya zo, wai wannan abincin da me da me ka haɗa ka yi shi? Ya ce ai dankali ne kawai da salati da kaza da kaza. Ya gaya masa abubuwan da ya haɗa ya yi wannan abincin. Sai ce yawwa, to gashi kaga Alƙur'ani ya mana bayani. Sai ce ban gane ba, a ina aya ta yi bayanin yadda ake soya dankali? Ya ce Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Bayan shawarar waɗannan sahabban, Allah ya saukar da ayar da yin haka ba shi ne daidai ba. A suratul Tauba mun shiga, Allah ya kai insha Allah, za ka ga Allah ya ce masa: "Afallahu anka lima azinta lahu." Allah ya yafe maka kuskuren da kai, amma dan me kai musu izini? Munafikai, dan me kai musu izini? Wani wuri aka ce masa: "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahalla Allah." To akwai irin wannan da annabi zai wani abu bisa ijtihadi ya yi kuskure, Allah kuma sai ya saukar da dalili ya kuskurantar da wannan abu, a dawo da shi kan daidai. Wani abu ne da yake faruwa ɗabi'atu nadiya. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ƙara wa mu'minai wani abu na falala da minna, ya ce: "Fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba."
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: "Fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim." Qala Allah ya subhanahu wa ta'ala: "Fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba", kuma ku ci daga abin da kuka samu na ganima a matsayin halal mai daɗi. Wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Malam yubihu qimatin qablahu, ma'ana wato ku ci daga abin da aka halatta muku, abin da ba a halatta wa wata al'umma shi ba kafin ku. Wannan yana ishara zuwa ga hadisin manzon Allah da yake cewa an halatta mana wasu abubuwa da ba a halatta wa al'ummomin da suka gabace ni ba. Daga ciki akwai ganima, wanda bayani akan wannan zai zo insha Allah. Akwai halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganimomi. Mutanen da idan sun yi yaƙi suka samu ganima, suka tattara ganima, sukan jibge ta guri ɗaya, sai Allah ya aiko wuta ta ƙona ta, ko su jibge ta wuri ɗaya su ƙona, ba a ci. Al'ummar manzon Allah ita ce al'ummar farko da aka halatta musu cin ganima. Kaga wannan ni'ima ce, wannan kuma minna ce akan al'ummar musulmai. Malam Alusi a cikin tafsirinsa ya ce: ruwiya annahu lamma nazalat hadhihi al-aya al-ula. Ya ce an ruwaito cewa a lokacin da ayar farko ta sauka da ta kare karatun ta a yau, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. Qala sahabatu, abin nan, kaffa sahabatu aydiyahum amma akhadhu.